Fage don ci gaban al'umma.
Masu sauraron mu cikin Sudan da wajenta, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan cikin Fage TV, yau labaranmu akan karin magana, salon magana, habaici da kuma Hausa jari. Amma dukansu idan aka dunkule za su kasance a cikin zaurance. Me ake nufi da zaurance? Hausa ce ko kuma wani abu ne, amma kuma wannan abu za a fitar masa wani abu daban na fahimta. Me ake nufi da wannan abu da za a fitar na fahimta? Saboda ƙurarru, saboda wanda suka tashi a gaban iyayensu ko kakanninsu su ne za su koyi wannan zaurance. Saboda haka dukansu wannan idan ka ɗauke su za ka ga kana amfani da su. Amma akwai wasu wadda za su baka dangantaka da laifata mutum idan ya yi laifi, sannan kuma wasu za ka yi masa jinjina idan ya yi abin arziki. To kawa na fari ce mun ɗauki cewa wanda za shi sama idan ya taka takarda ya rage hanya. Me ake nufi da haka? Yaya wanda za shi sama idan ya taka takarda ya rage hanya? Ai kawa babu bambancin tsakanin wanda ya taka takarda da ƙasa. Amma kuma idan ka kula sai ka ga kawa za ka yi tafiya daga nan zuwa Kasala ko Port Sudan, sai ka hau mota. Motar nan da ta tashi sai ta fita daga tasha. To kaga daga cikin tafiyar ka ka rage. Kana so ka ajiye miliyan 50 sai ka ajiye miliyan 1, kaga ka rage hanya. Kana so ka ajiye miliyan 100 sai ka ajiye miliyan 1, to ka rage hanya. Domin idan ka kula da irin wannan, kana so ka je jami'a ka yi karatu, daga ka shiga rauda ka rage hanya. To wannan misali da aka yi, Malam Bahaushe, Hausa suka ce Hausa ba dabo ba ce. Duk abin da ka ji ya faɗa shine. Ko kuma a ce maka garin da babu ƙasa ne ake gardamar kokawa. Garin da babu ƙasa shi ake gardamar kokawa. To a misali, in ina so in gane wannan Hausa ya take, ya za ta bani gaskiya? To kai ka ce za ka sayi mota, to amma a inda muke a ƙauye ne babu motar saidawa. Kaga za a yi shekara 50 ba zan gane cewa ba za ka saya ko ba za ka saya ba, ƙarya kake ko ba ƙarya kake ba. Amma idan muna cikin wani gari wanda ake saida mota, to daga ka ce za ka sayi mota sai in ce to bismillah, zo mu je inda ake saida mota. To kaga anan haka na yi maka ƴar ƙure, garin da babu ƙasa ake gardama kokawa. Me ake nufi da ita kanta kalimar garin da babu ƙasa ake gardama kokawa? Idan babu ƙasa muna kokawa da kai, ya za a yi a gane wanda ya faɗi? Domin ita faɗuwa dokar ta cewa ka taɓa ƙasa. To kaga idan ka kula da wannan, wannan abu ne na salon magana. Amma kuma idan muka ɗauki ɓangaren salon magana kuma muka zo muka ajiye shi a cikin karin magana, sai kuma muka ɗauki karin magana sai muka ware abin da ya shafi ɓangaren habaici. Habaicin nan, habaici kala biyu ne. Wani sa'in akan amfani da shi a lokacin abu idan ya faru, sai ya zama wani sata yake. To amma a ƙarshe sai aka ce ɗansa ya yi sata, amma ku baban kuka sani. Sai aka zo aka ce ai wane ya yi sata. Za ka iya faɗa daga lokacin ka ce ah to kuma ita barewa ta yi gudu ɗan ɗanta ya yi rarrafe. Ai inda saniyar gaba ta sha ruwa ta baya ma anan za ta sha. Ana nufin cewa yaya baban zai yi sata shi kuma ɗan ɗan ba zai yi ba, ma'ana ko da ya yi ba mamaki. Kenan babu jakawa a ce mutum ne sabo, domin idan sabo ne za a ce to ai wane ya yi sata kuma an kama shi. A nan sai ka sa karin magana na habaici sai ka ce ai shi sabon kamu ne, ma'ana ta mustajid ne na wannan aikin. To shi yasa wasu ababe Malam Bahaushe sai kaga suna tafiya da kai serious. Amma idan ka ɗauki karin magana, karin magana ya shafi ikhtisar, ya shafi amsal. Saboda iktisarin sa ba hai lalle bane ba ka ci gaba da jayayya tare daga mutum. Daga ka ajiye masa wannan kalma sukutum a gurbin sai kaga shi kenan an gama. Kawa a misali, kamun kura sai 'ya'yanta, ma'ana ta Hausa sai Bahaushe, al'adun Hausa sai Bahaushe, abincin Hausa sai Bahaushe. Ma'ana shi wannan ya tashi a gida ne ya ga komai na gida. To a dalilin haka sai kaga an ce abu kaza sai wane. To idan ka kula da wannan kalmomi da ake yi, ana so a nuna maka ita wannan kalima ta Hausa ba wai kirkire ba ce, a'a tana da ainihi, tana da asali, domin an fitan mata da salo. Idan aka ce a Wane ai ya iya salon magana. To salon maganan nan zaka iya ɗaukan sa a habaici, zaka iya ɗaukan sa a azanci, zaka iya ɗaukan sa a karin magana, zaka iya ɗaukan sa a magana jari. Domin yau idan kai baka jin salon magana, baka iya salon magana ba, baka da laushin baka, ba za ka iya fitowa a gidan rediyo ba ka yi magana. Domin abun ana faɗar shi ne serious. Zaka iya cewa su wane da wane yau sun fito zuwa guri kaza, sun yo jeron gwano da motoci na alfarma. Ma'ana abin akwai kambamawa a ciki, akwai take, amma kuma da salon magana da hikima. Zaka iya cewa sun fito motoci da yawa ne, amma ba za ka ce haka ba, sai ka ce sun fito motoci jeran gwano. To duk wanda ya ji an ce jeran gwano, ma'ana ta mota ɗaya a bayan ɗaya, ɗaya a bayan ɗaya, ba sai an yi maka ɗaya a bayan ɗaya, ɗaya a bayan ɗaya, kaga ta zama kalima biyu. Amma aka ce jeran gwano, sai kuma ka lissafa ka ga me gwano yake aka kwatanta da shi, saboda gwano idan ya tashi tafiya shi yana tahowa ɗaya bayan ɗaya, shi ne yake wannan tafiyar tasa. To idan ka kula da wannan Hausar sai ka ga Malam Bahaushe yana ɗaukan abu daga ainihin asalinsa ya zo ya aje shi, domin idan ka yi masa tambaya sai ka ga ya baka amsa. Ko kuma ka ce a misali a baƙar tukunya mai fitar da farin tuwo, ko kuma ka ce tukunya mai haɗa kan kowa, ko kuma ka ce a misali a shawara ɗaga ɗaki. Shawara ɗaga ɗaki, mutane da dama suna da tambaya akan yaya shawara ɗaga ɗaki. In ana nufin shawara ɗaga ɗaki, ana so a ce shawara ce ake so da wane da wane da wane da wane su zo su tattauna a fitar da abu guda ɗaya. Kenan ɗaga ɗaki, in aka ce ɗaki, ma'ana ta kaga ɗaki ana yin shi roll, ana yin shi a mudawwar ko? To ya za a yi mutum biyu, ɗaya riƙe nan, ɗaya riƙe nan, su ɗaga shi? Dole aƙalla shi sai wani ya kama ta nan, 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 sai a ɗaga ɗaki. Shi yasa sai ka ji an ce maka murhu baya zama da dutse biyu, dole sai da dutse uku. Kawa gado ne baya tsayawa da kafa uku, dole sai da kafa huɗu. To a haka idan ana yin misali sai ka dubi shi wannan misalin, abin da aka kwatanta sai ka dube shi. Idan ka dube shi ka kalla sai ka ga hakan Hausar take. Domin can idan ka kula za ka ga an ce maka ga fili ga mai doki, ma'ana takawa ka faɗi magana ka ce za ka yi ta, sai a ce to bismillah. A misali ina so in ce ina so in yi wa Hausawa office, ina so in yi wa Hausawa katanga wadda za ta zama ta inuwar la'asar, ina so na yi wa Hausawa kamfani, ina so na, to a misali sai ka ce to shikenan, tunda za ka yi wa Hausawa kamfani ko gini, saboda haka ga fili, bismillah. Ɗaya ne daga cikin wasu ababe na kusa da ƙure, amma idan babu filin to kaga abu kenan bai zai kammala ba. Shi yasa za a nuna maka ga fili ga mai doki. Kawa ana so a ce maka imu gani. Shi akwai ƙure, akwai habaici a ciki, amma kuma habaicin bai cika yawa ba. Kawa kusa da wannan abu da aka ce a garin da babu ƙasa ne ake gardamar kokawa. Sannan kuma ababen da za ka fuskanci cewa Malam Bahaushe yana maganganu wanda suke da ta'asiri, kawa a ce maka allura ta cikin ruwa babu mai ɗaukanta ko babu mai samunta sai mai rabo. Saboda idan ka kula, idan a cikin yashi ne ta faɗi kuma a cikin ruwa, gaskiya za ta yi wahalar nema akan ma cewa tabbas sai wanda zai fito da ita, amma kuma dole sai mai rabo. Idan aka ce allura cikin ruwa mai rabo kan samunta, haka ne. Kuma ko a ce maka a misali a me aka yi da auren so ba a sha duka ba. To duka wasu ababe ne masu ma'ana wanda wani abu ne mai mahimmanci, dole sai wani abu ya biyo shi sannan wani abu ya samu. Saboda haka kai Malam Bahaushe, wannan abu naka idan ka riƙe shi da hannu biyu za ka ga ya kasance maka ɗaya ne daga cikin jigo. Duk wanda kake so ka sa a cikin makaranta ko ka sa a cikin imtihani, ka jarraba shi ka gano shi Bahaushen ne ko kuma ya tashi a gaban Hausawa ko kuma ya tashi a gaban kakarsa, abinda za ka ke saka masa daga cikin gyaran magana shine za ka saka masa salon magana. Idan ka kula da shi ya gane, yana ji, yana kula da salon magana, sannan sai ka ke saka masa karin magana. Daga karin magana kuma sai ka shigar masa da menene program wanda ya shafi ɓangaren habaici, domin ya gane bambancin habaici, menene habaici kuma menene karin magana. Daga karin magana za a fitar habaicin kuma a fitar salon magana. Can kuma ya ji wasu sun ce azanci. To duka wa'innan ababe ne daga cikin reshinan ababe ake fitarwa. Za mu iya cewa 'yan Kasala su ce habaici, 'yan Gazarif su ce azanci, 'yan Borsudan su ce iya magana. To duka wannan ababe ana ɗaukan shi ne daga sashi-sashi ana ajiya, kuma dukka daga cikin menene Hausa jari. Mun ce dukka wannan kalmomi da muka faɗa suna dunkule ne a cikin zaurance.
To shi wannan zaurancen sai ka iya zaurancen, ma'ana zaurance fuskar abu ce, amma sai ka daki waccan fuskar. Kawa Hausawa za ka ji sun ce maka, ko kuma Larabci ya ce maka, ainak filfil tat'an dullu. Ga giwa kuma kana sukan inuwarta. Ga Hausar kamata ya yi ta ta tafi mutum ya gane, amma sai ka ke menene, sai ka ke saka wasu ababe na salon magana wanda zai nuna cewa eh, kai a Hausan ma Bahaushe ne. Domin muna cewa mutum shi yana da sani amma ba ya da masaniya. Alma'ana za ka ji karin maganar amma kuma ba za ka iya fassara shi ba. Shine za a ce maka kana da sani amma kuma ba ka da masaniya. Dole saboda shi Malam Bahaushe kullum a cikin training yake, a cikin jarabawa yake, a cikin koyo yake, saboda akwai ababe da yawa nasa wanda ya yi sakaci ya bar shi, amma ta hanyar tarihi da kuma hanyar wasu malamai namu da masu iyawa namu da masu ƙoƙari namu, dukkaninmu za mu haɗa kanmu mu ci gaba da harka, mu gaggane wasu ababe wanda muka rasa da kuma wasu ababe wanda muka watsar da su muna tunanin akwai matsala a tare da su, amma a ƙarshe sai mu gane ashe dole a ɗauki kaza da 'ya'yanta, ka ɗauki Hausa da al'adunta. To alhamdulillahi rabbil alamin, kawai da kuka sani Hausawan cikin duniya ga baki ɗaya, musamman Hausawan da ke Sudan. Kawai da muka sani mun nuna muku cewa komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Daga nan muka zo cikin ƙarshen wannan batu da muka yi wanda ya shafi ɓangaren zaurance, amma wannan ma da muka baku so mun taɓi ne daga nan cikin TV ko kuma a ce Fage TV da aka yi gayyata tamu, kuma muna addu'a da fatan alheri. Allah ya barkanci wannan gidan TV na Fage, Allah ya ƙara haskaka shi a duniya, domin abin da muke so da ku, ku tsaya da mu, mu tsaya da ku, ku ba mu gishiri mu ba ku manda. A matsayin wannan gidan TV yana ƙasar Sudan, Allah ya albarkace shi, kuma za mu gayyaci dukkanin wanda yake da ilimi nazartarwa, za mu gayyace shi gidan wannan TV domin ya haska mu. Saboda haka ba ma raina kowa, kowa iliminsa muna so mu amfane shi, kuma shi ma dan ya amfani da mu, al'umma ga baki ɗaya ta Hausawa ta amfanu. Ba abin da za mu ce muku, dan uwanku Alum da Hashim Alfen, wanda kuka fi sani da Hashim Alfen, kawai da na sanar muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai a wani kashi insha Allah.
Don ku, domin ku, Fage don ci gaban al'umma.